To abin da za mu tattauna yau akai shine kitmanu sirri da kuma ifsha'u sirri. Wato wannan hali na ɓoye abin da ya shafe ka da kuma rashin shiga cikin abin da ya shafi wani, da kuma idan wani ya yadda da kai, ya aminta da kai, ya gamsu da kai, ya yadda da kai, ya ɗauki sirrinsa ya gaya maka, to kada ka ɗauki wannan sirrin nasa kai kuma ka je ka gaya ma wani. Da haka za mu tattauna a kan ɓangare biyu ne, kitmanu sirri da kuma ifsha'u sirr, ɓoye sirri da kuma bayyana sirri. Yaushe ne ake zargin mutum ko ake tur da shi idan ya ɓoye sirri ko kuma ya bayyana sirri? Abin da ake kira kitmanu sirr shine wani hadisi, alhadisul muktatamu fin nafs, wani abu da kake ɓoye da shi a ranka, wata ajiya a ranka, wani abu da yake damunka ko yake da alaƙa da kai na kasuwancinka ko na sana'arka ko na addininka ko na mu'amalarka. Yanzu zamanin da muke ciki babu sirri, komai a fili yake. Zamani ne da yake da gaggawar tsiya da saurin tsiya. Komai an fi son mai sauri, mota an fi son mai sauri, a waya an fi son mai sauri, komai an fi son mai sauri, sauri sauri dai. Duniyar tana ta sauri, ta maza ta ƙare, kowa ma ya huta. Inda zai huta ya huta, wanda ba zai huta ba kuma ya shiga halin da zai shiga. Sannan kuma ga shi ana cikin zamani na rashin sirri, komai yanzu da kyamarar ɗauka da kayan ɗauka da kuma rashin sirri. Da wannan abu ya cutar da al'umma da yawa kuma ya mai da mu baya. Komai sai ka ji shi a kasuwa, komai ka ji shi a kan hanya. Abin da ake yau a fadar shugaban ƙasa sai ka ji mai sai da shayi yana bayani, mai sai da kayan miya ka ji yana bayani abin da ya faru a fadar shugaban ƙasa, ko na gaskiya ko ba haka ba. Ɓoye sirrin abin da ya shafe ka da rashin bayyana shi ga wanda bai shafa ba, da kuma kai rashin kutsa kai ka shiga cikin abin da bai shafe ka ba, yana cin abin da ke nuna kamalan mutum da cikarsa da kuma girmansa. Idan muka duba cikin Suratu Yusuf aya ta 5, Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam ya gaya wa mahaifinsa cewa ya yi mafarki, ya ga taurari guda 11 da wata da rana suna masa gaisuwan ban girma. To amma mahaifinsa sai ya fahimci wannan wata ɗaukaka ce da wani girma da wani matsayi Allah zai bawa Annabi Yusuf. Da ake ce la taqasus ya bunayya la taqasus ru'yaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida inna shaytana lil insani aduwwun mubin. Yace ya kai ɗana, kada ka bayar da labarin wannan mafarkin naka ga ‘yan uwanka, sai su ƙulla maka maƙarƙashiya, su yi maka zagon ƙasa, su yi maka kaidi. Lalle haƙiƙa shaiɗan ga mutum maƙiyi ne mai bayyana ƙiyayya. Daga wannan aya za mu fahimci mahimmancin ɓoye sirri da shiga rashin shiga shara ba shanu. Ba abin da bai shafe ka ba kaka shiga, ko kuma abin da ya shafe ka ba kowa za ka je ka gaya ma harkarka da ta shafe ka, ko na kasuwancinka, ko na iyalanka, ko na gidanka, ko na mu'amalarka ta yau da gobe ba. Wani so yake ya ji nasararka ya ji haushi, wani so yake ya ji matsalarka ya maka dariya. Daga Mu'azu ɗan Jabal Allah ya ƙara masa yarda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ista'inu ala injahi alhawa'ij bil kitman fa inna kulla zi ni'matin mahsud. Wannan hadisi Dabarani ya rawaito shi da Imam al-Baihaqi, Iraqi ya ce isnadinsa yana da rauni, haka Haithami a cikin ɗaure da shi. Sirrinka fursunanka ne, ma'ana kana ɗaure da sirrinka. Amma idan ka je ka furta shi to ka zama kuma kai ne ribataccensa, sai kuma yanzu yadda aka yi da kai. Amma sirrinka shine fursunanka.
Idan kuma ka saki sirrinka, to kuma ka zama kai ne fursunan wannan sirrin naka da ka saki. Haka nan daga Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa yadda, yana cewa ma wada'atu sirri inda ahadin afshahu alayya falumtuhu. Yace ban taɓa ɗaukan sirri na na je na kaima wani ba, shi kuma ya kasa haƙuri ya je ya tona wannan sirrin nawa, kuma in ga laifinsa, domin ni na jawo kaina. Da na ja bakina na yi shiru, ban gaya masa sirri na ko abin da yake damuna ba, da ba zai je ya faɗa ba. Saboda haka ka zo kana cewa wani wai na gaya masa magana ya je ya faɗa, to wace ka gaya masa? Tunda ya kamata kai ma ka san wa ya kamata ka gaya wa magana, waye kake jin ka gaya masa magana zai ɓoye, waye kuma kake ganin ka gaya masa magana zai bayyana. Saboda haka laifinka ne da ka je ka ɗauki magana da bata shafi wani ba, ka je ka gaya masa. Saboda haka wannan hankali aka koya maka don kai ma ka ɗauki darasi. Sai ce ana kuntu adyaqa bihi haythu stawda'tuhu iyahu. Yace domin ni na jawo kaina da na ɗauki sirri na na je na gaya wa wanda bai cancanta ba ko wanda bai kamata ba ko wanda bai dace ba. Saboda haka ba da za ka zargi wani akan ya je ya yaɗa sirrinka alhalin kai ne farkon wanda ka fara yaɗawa. Wannan yana cikin Ibn Abi Dunya a cikin As-Samt. Haka nan Amr bin al-As, Allah ya ƙara masa, yana cewa Hassan al-Basri yana cewa inna min al-khiyanati an tuhadditha bi sirri akhika. Yace yana cikin ha'inci da cin amana mutum ya keɓance ka a gefe ya gaya maka wani abu da ya shafe shi, kai kuma ka je ka gaya wanda abin bai shafa ba. Da dama wani ya ce la akhafu sadiqi walakin akhafu sadiqa sadiqi. Yace ni bana tsoron abokina, amma ina tsoron abokin abokina. Domin shi ma abokin naka yana da aboki, ba kuma dole ba ne wannan abokin nasa ya zama abokinka ne. Akwai fa'idodi guda biyar da malamai suka faɗa wanda ake samu a wajen ɓoye sirrin abin da ya shafe ka. Hibzul asrari sifatun min sifatil muru'ati wan nubuli. Suka ce na farko, ɓoye sirrinka sifa ce ta siffar mutuncin mutum da kuma cikar hankalinsa. Ka je ka yi ta surutun me yake damunka ba, wani ba biya maka buƙata zai ba, amma kuma ya riga ya ji bayaninka. Min azami asbabun nasri alal ada, yana cikin mafi girman sababi na samun nasara wato akan maƙiya. Maƙiyinka bai ma san ƙarfinka ba, bai san iya inda ka kai ba, saboda ka ja bakinka ka yi shiru, sai ya ɗauka wani shiri kake da shi, ya ta jin tsoronka, yana kiyaye haɗuwa da kai. Wataƙila da ya san sirrinka, da shi zai fara ma galla ma mari. Amma saboda bai san sirrinka ba, yana tsoron wataƙila ka kai wani matsayi ko ka kai girman ko kana da wani shiri ko kana da wani tanadi wanda shi yake tsoron kada wannan tanadi naka ya zame masa matsala. To kaga wannan yana cikin fa'ida na ka ja bakinka kai shiru, kada ka gaya ma faɗi labari ga wanda abin bai shafa ba ko baya ciki ko bai kamata ya ji ba. Na uku, dar'u mafsadatil hiqid wal hasad. Idan kana ɓoye sirrinka, to za ka tunkuɗe masu yi maka hiƙidu da masu yi maka hasada don ba san me kake da shi ba. Wani da ya ji labarin cewa kana cikin musifa, to sai dama mai maka hasada ne sai ya ƙara jin daɗi, ya ƙara haƙonka, ya ƙara jin daɗin musifar da ka shiga. In kuma sirrin naka na wani abin arziki ne ya same ka ka faɗa, to shi kuma sai ya ƙara jin haushi, ya ƙara tsananta hasadar da yake maka. Zaka kullum yana ganin ka dai yana can ya ta fassare fassare, ya ta bayanai iri iri, bai san halin da kake ciki ina ya kai ba. To wannan yana cikin abin da ya kamata mutum ya kansa. Na huɗu, yuqawwi sila bainal ikhwa. Shi wannan sirrin da kowa yake da shi wanda ɗayan bai sani ba, to yana ƙarfafa alaƙa tsakanin ‘yan uwa.
Kowa ya riƙe sirrinsa, ba wanda ya san halin da kowa yake ciki, sai a taimaka kallon mai arziki, nan ku abin da zaka ci ma baka da shi, saboda ka ja bakinka ka shiru. Ko a taimaka kallon abin tausayi, nan ku da za a wa mutum kuɗi ma sai ka biya, saboda duk abin sirri ne. To shi yasa sai arziki ya zo maka mutane ba sani ba, arzikin ma ya tafi mutane ba sani ba. A taimaka kallon akwai, nan kwa babu. Ko a kai maka kallon babu, nan kwa akwai. Me ya jawo maka ake maka kallon babu alhalin akwai, ake maka kallon akwai alhalin babu, ko kuma da an san akwai yanzu kuma babu, ko kuma da an san babu yanzu akwai. Saboda kai dai baka fito ka ce wani na samu ba, baka fito ka ce wani na rasa ba, dan ba shi ya baka ba, ba kuma halicce ka dan ka zo ka burge wani ko dan wani ya so ka ba. An halicce ka ne dan ka yi abin da Allah yake so ya yarda da kai. Da haka mutane ko su yarda da kai ko ka su yarda da kai, ko su so ka ko su so ka, ya rage nasu. Dama ba a yi ka dan ka burge su ba, dan kai bauta Allah aka yi ka. Sannan na biyar, yuqawwi thiqa baina zawjain. Shi wannan sirri, riƙe sirri, yana ƙarfafa alaƙa tsakanin ma'aurata. Matar da za ta ɗauki sirrin mijinta ta je ta gaya wa ƙawayenta, ko mijin da zai ɗauki sirrin matarsa ya je ya gaya wa abokansa, ko mace ta ɗauki sirrin mijinta je ta gaya wa iyayenta, ko shi ya ɗauki sirrin matarsa ya je ya gaya wa nasa iyayen. To ta yayi wa wannan abin da kuke ciki mara daɗi ne, kun je kun faɗa su sun riƙe, kuma kun zo kun shirya ba tare da sun sani ba, sai su ci gaba da riƙe wancan mummunan abin da kuka ɗora musu. Da haka macen arziki ba za ta dinga ɗaukan sirrin mijinta tana zuwa tana gaya wa iyayenta ba. Haka mijin arziki ba zai ɗauki sirrin matarsa ya dinga gaya wa iyayensa ko ƴan uwansa ko kuma abokansa ba. Balle ma yanzu abin ya ma wuce abokai da ƴan uwa da iyaye, yan social media ake shiga, mace ta ce wai tana neman shawara, wai da Allah jama'a admin, wai admin ne za su ba ta shawara. Admin da Allah a bani shawara muna rigima da mijina, ko admin ku bani shawara ina rigima da matata. Wanda ba shi da ilimin rayuwa, ba shi da ilimin sanin aure da zamantakewa, ba ma shi da matar wani, ko ba ta da mijin ita, ita ma kanta ta kasa zaman aure, kuma ta zo ta buɗe shafi wai tana ba ma'aurata shawara. Kina dai kashe aure, ke dai ki a fusace, kun yi faɗa da mijinki, kin fito ko ya koro ki, ki zo kin buɗe shafi kina zuga mata su ma a koro su don ki ƙara yawan zawarawa a gari. Ya za ki iya ba da shawara ke da kika kasa haƙuri ki zauna a gidan mijinki? Kai da ka kasa haƙuri ka riƙe matarka, kai ne za ka buɗe shafi ka ce kana ba da shawara. Ai wanda yake da iyali ya yi haƙuri da su, suka shekaru aru-aru, sun sha rani tare, sun sha damuna tare, sun sha bazara tare, sun samu tare, sun rasa tare, sun hau tudu tare, sun gangaro tare, sun sha ɗumi tare, sun sha sanyi tare, sun sha wato raɗaɗi tare, sun sha gishiri tare, sun sha zuma tare, sun sha maɗaci tare, sun sha guna tare. To waɗannan su ne wato ya kamata su zo a tara su, ko da ba su karatu ba, iya rayuwarsu ma karatu ce a aikace, su zo su ba waɗanda suke sababbin aure shawara. Amma ba mutumin da kai ko mata baka da ita, ko ke miji ma baki da shi, ko baka taɓa yin aure ba, ko baki taɓa yin auren ba, ko kuma kin yi auren kin kasa haƙuri zama, ko kai kayi auren ka kasa haƙurin zama, kuma ka ce kai ne zaka dinga bawa waɗanda za su zauna aure shawara. Ka dai zugo su kai, tunda kai ma da kana da haƙurin ya kamata a fara gani a aikace a kanka, ka ce ni ma haƙuri nake ta yi da iyalina, ni ma haƙuri nake ta yi da matata. To kaga an san cewa kana cikin wato layi. Yana daga cikin wato ɓoye sirri, kitmanu ta'at. Su ayyukan alheri ɗin nan kala biyu ne. Akwai waɗanda ake so ka yi su a fili, akwai waɗanda kuma ake so ka yi su a ɓoye. Ayyukanka ne kake kai, amma akwai ayyukan da Allah yake son ka bayyana. In tu'tu sadaqati fa ni'ma hi, wa in tukhfuha wa tu'tuha fa huwa khairul lakum. Akwai abin da zaka sirranta shi, sirrantawan yafi lada. Akwai abin da zaka bayyana shi, bayyanawan tafi lada. Innamal a'malu binniyat, babu wani aiki sai da niyya. Kowane aiki akwai niyyar da aka yi masa, ko mai kyau ko mara kyau. Wa innamal likulli imri'in ma nawa, kuma kowa zai samu lada ne gwargwadon yawan niyyarsa. Ƙarancin niyya da yawan niyya da kyan niyya da ɓacin niyya, girman aiki da ƙarantarsa da girmansa da ƙanƙantarsa da samuwansa da rashinsa da ɓacinsa da gyaruwarsa, da yana da alaƙa da niyyar aka. Al'umuru bil maqasid, al'umuru bil maqasid. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya.
Allah ya ce ku kira Allah mahaliccinku kuna masu kankan da kai kuma ku yi a ɓoye. Khufyatan, in za ka yi addu'a ka tashi da daddare ba sai ka gaya wa kowa mai ka roƙa ba. Sai dai kawai a ga abubuwa suna ta zuwa a ce wai kai me yake faruwa ne ne? Ka ce da daddare ne, cikin dare a karama kalla. Mun je abubuwa suna ta zuwa, me yake faruwa? Ka ce dare kana can kana sharar baccin ka na tashi na faɗi gaban Allah na gaya masa kuma ya kawo min, sai kuma ka zo kana kallo. Sannan na biyu, kitmanu zunub, ana so mutum ya dinga ɓoye laifi. Duk da yin laifin a fili laifi ne, yin sa ɓoye ma laifi ne, to amma bayyana shi kuma ya zama abin koyarwa. Shi sa kaga idan laifi ya ɓuya yana cutar mai aikata shi ne kaɗai, amma in ya bayyana to sai ya zama ya cutar da al'umma baki ɗaya, domin jama'a za su ga wannan laifin ma har rijista gare shi kenan, ana iya ma bayyana shi ba tare da an yi laifi ba. Shi za ka ga ai kowace gari ana laifi, kowace ƙasa ana laifi, amma ba a ce ka shiga ka binciko mutum yana yi laifi a ɓoye ba, ka bar shi da Allah da yake wa laifin, shi ya ga dama shi zai tona masa asiri. Amma wanda ya bayyana a fili gashi ana gani, wani zai gani ya ce a kaga ana kaza kaza, to irin waɗannan wajibi ne idan akwai wato ƙarfin hukuma da ƙarfin gwamnati a taka ma irin waɗannan birki a kuma hana su. Kullu ummati mu'afan, Annabi alaihi ce duk al'ummata Allah zai kiyaye su, Allah zai yafe musu, illal mujahirin, sai masu yin laifi a fili. Wa inna minal mujaharati an ya'mala rajulu bil layli amalan, a ce mutum ya tashi ya aikata aikin laifi a ɓoye da daddare, summa yusbihu wa qad satarahu Allah, ya wayi gari ba tare da kowa ya san ya aikata laifin nan ba, Allah ya masa sutura. Fa yaqulu ya fulan amiltu barihata kaza wa kaza, yana ba da labari, kai jama'a jiya fa na yi sharholiyata, na yi kaza, na yi kaza. Kai da laifin ba a gani ba, kuma an wayi gari kai kake ba da labarin kayi shegantaka, kayi tsiya, kayi sharholiya, kayi ba daidai ba. Wa qad bata yasturuhu rabbuhu wa yusbihu yakshifu sitrallahi anhu. Allah ta'ala ya rufa masa asiri, amma shi ya wayi gari yana wato tonawa kansa asiri. To wannan da kake gaya wa shi zuwa zai faɗa ya ce da bakinsa ma shi fa ya gaya min ga abin da ya su ba ka da hujjar da zaka ce ba haka ba ne, don kai ka faɗa ma, kai ka faɗi cewa ga laifin da kake, ga irin ɓarnar da kai, ga irin abubuwan da kai ba daidai ba. To da haka ka zuba wa da kanka kima, ka zuba wa da kanka mutunci. Kitmanul asraruz zawjiya. Sannan ɓoye sirri na uku shine zaman aure da miji da mata sun zo daga different gurare, shi namiji ne ita mace ce, bambanci na ɗaya kenan. Sannan kuma ko sun zo daga family ɗaya ko daga family daban-daban, ko sun zo daga yare ɗaya ko daga yare daban-daban, ko sun zo daga ƙabila ɗaya ko daga ƙabila daban-daban. Wataƙila wata ma ana samun bambancin addini, tunda an ba musulmi dama yana son ahlul kitabu ya aura, amma dai ya auri musulma ya fi. To kaga da hali daban-daban, da halitta daban-daban, da reno daban-daban, da tarbiyya daban-daban, kowa da irin tarbiyyar da aka masa a gidansu da irin yadda ya taso har ya kai munzalin aure. To da haka shi yasa akwai sirrin namiji da ba wanda ya sani sai matarsa, akwai sirrin mace da ba wanda ya sani sai mijinta. Ɗaukan sirrin matarka ka je ka baza shi a wani guri, ko ki ɗauki sirrin mijinki je ki baza shi a wani guri, alama ce ta rashin nuna. Mutum bai nuna ba, ita ma bata nuna ba. Annabi alaihi salam yake cewa inna min asharrin nasi inda Allahi manzilatan yawmal qiyama ar-rajula yufdi ila imra'atihi wa tufdi ilaihi thumma yanshuru sirraha. Yace yana daga cikin mafi sharrin mutane matsayi a wajen Allah ranar alkiyama mutum su kwanciyar aure da matarsa tare, sannan kuma ya wayi gari yana gaya wa mutum sirrinta ko tana gaya masa sirrinsa. Yufdi ma wato gabaki ɗaya kamar an haɗu ne, wato ta shiga jikinsa ya shiga jikinta, sun zama ɗaya. To kuma wannan matar ta tafi tana bawa wasu labari cewa mijinta gashi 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 gashi. To wannan alama ce ta rashin kamala da rashin nutsuwa da kuma rashin girma.
Kitmanun ru'ya al-makruha. Sannan abu na uku, ana so mutum ya ɓoye mafarkin da ya yi, irin mafarkin da mara kyau ko kuma mai kyau ga maƙiyi, mara kyau ga masoyi, mai kyau ga maƙiyi. Shi maƙiyi ka a bayyana masa mafarki mai kyau balle mummuna. Shi kuma masoyi a bayyana masa kyakkyawa, a ɓoye masa mummuna don kada ya shiga damuwa. Yace idza ra'a ghayra zalika mimma yakrahu, idan mutum ya ga mafarkin da baya so, fa inna ma hiya min ash-shaytan falyasta'iz min sharriha wa la yadhkurha li ahadin fa inna la tadurruhu. Idan mutum ya mummuna mafarki, sai ga mutane sun bugo waya, akrama kalla, na yi mafarki ana cinye ni, ko na mafarki ana duka na, ko na mafarki na rikito daga sama, ko na mafarki an caka min wani abu, ko an bige ni da wani abu, ko sa ya biyo ni, ko maciji zai sare ni, ko kadangare ya shige min baki, ko kaza kaza, ko na faɗa wata musifa. In ka ga irin wannan, ka ja bakin ka kai shiru, ka gaya wa kowa. Wani caji Allah ya sa abin nan da ka gani ya faru, to kuma baki mummunan baki gare shi, sai wannan abin ya faru ko mafi muni da gare shi. Saboda haka Annabi alaihi salatu ya ce in kai mummunan mafarki ka nemi tsarin Allah, kuma wala yazkur hali ahadin, kaka gaya ma kowa, fa ina la tadurruhu. Idan kai waɗannan abin guda biyu, na farko ka nemi tsari, na biyu baka gaya wa kowa ba, to ba za ma ta faru ba, ba Allah ma ba zai bari ta faru ba. Haka Annabi alaihi salatu wassalam ya ce ba zai cuce ka ba. Amma sai ka ji mutum ya damu, ya damu in ya muna mafarki, wai shi dan Allah sai a masa fassara. Ya ce fassara mafarki tana da hatsari ga wanda ya sani, balle kuma wanda bai sani ba ya je maka dan ya fassara, ya maka aika aika. To muka koma kuma rayuwar Annabi alaihi salatu wassalam da sahabbai, za mu ga akwai rayuwar sirri ma. Annabi alaihi salatu ya aika wasu muhajirun su tafi yaƙi, su 12 ne a cikin bataliyar, a ƙarƙashin jagorancin Abdullahi bin Jahar al-Asadi. Sai ya rubuta masa, ko ya sa aka rubuta masa saƙon abin da yake so a yi a jikin wasiƙa. Sannan ya umarce shi cewa kada ya buɗe wannan sai bayan kwana 2 suna tafiya. Idan ya buɗe ta ya fahimci abin da ke cikinta, to kawai ya ci gaba da tafiya, ya sanar kuma da waɗanda suke abokan tafiyarsa cewa ga saƙon da aka bashi, wanda zai ci gaba ya ci gaba, wanda zai koma baya ya koma. Da Allah yake cewa Sayyidina Umar yake cewa lokacin da Nana Hafsa, bari ku ji misali na rayuwar sahabbai wajen ɓoye sirri. Lokacin da Nana Hafsa mijinta ya rasu, yar Sayyidina Umar, sunan mijin nata Khunaisu bin Huzafa As-Sahmi. Khunaisu bin Huzafa As-Sahmi shine Huzafa As-Sahmi. Saboda haka sai Allah ya ma wannan sahabi rasuwa, ya shahada. Shi kuma yana cikin sahabban Annabi alaihi salatu wassalam, kuma ya je yaƙin Badar, ya rasu a Madina. Bayan ta gama ta kaba, sai Sayyidina Umar ya gamu da Sayyidina Usman, ya bijiran masa da auren Hafsa, wanda da dama uba yakan shiga cikin lamarin yarsa ya nemo mata mutumin kirki, ita kuma ya nemi muwafaƙarta da amincewarta. Suna yin wannan da. Yanzu ne ake zuga mata cewa duk auren da baba ya sa baki a ciki wai ba auren soyayya ba ne. Ta ce na farko ma wa ya kawo miki mijin? Ta ce baba ne. Ya ce ya gama da ki, tsoho ya nemo miki abokin rayuwa. Ki cire babanki, ki cire babanki, ki je ki zaɓa da kanki, ki dandaje ki more. Zigar da ake wa mata kenan cewa a cire uba, a cire uwa, a cire dangi, ta tafi kan titi ta je ta ɗauko mutum ta kawo shi kawai ta zo shi kenan shine abokin rayuwarta. Wani ta yi haka shine ta dace ko kuma ta yi abin da ya kamata. To shi yasa kuma ta je ta ɗauko ɗanye wanda bai nuna ba, a zo kuma a fara rayuwa, a fara rashin jin daɗi, wanda bai da asali, bai da mafaɗi, bai da makwaɓi. Saboda haka sai an zo a ce ai shi an ta neman sa a waya ma kashe. Yanzu haka wani ya auri yarinya, ya mutu dukan tsiya, koro ta gida, kuma ya kashe wayarsa. Kuma an rasa wanda za a buga waya a ji ma me ya faru. An yi ta buga wayarsa. Na ce to ku kirawo a iyayensa, wanda suka ce iyayensu wa ina iyayen ma suke ba, su ma sun ce babu ruwansu da shi, su ma yafi ƙarfin su, baya jin maganar su. Ce to kun ga abin da ake gudu kenan, yanzu kun zo yanzu gashi an mata duka an koro ta, kuma shi ya kashe wayarsa, ko babu wani mutum da za a sa ya kira shi ya masa magana ko ya masa faɗa, saboda dama kun je kun ɗauko mai kunnen ƙashi wanda bai nuna ba, ba shi da mafaɗi, ba shi da makwaɓi. To abin da ake gudu kenan, auren kan hanya, auren titi, auren Facebook da WhatsApp da Instagram. Wa Instagram suka haɗu da mijin da mata, auren Instagram ne.
Yanzu kawai ne ga mun kawai zo tare da wani ƙato a gidansa. Ya ce, "Ah, from where?" Ya ce, "I am from you," ko ina ne ya faɗi wata ƙasa Afirka. Me ka haka gidana? Ya ce wasu sun yi connection da SS sun haɗu a Instagram. Kai ɗan Instagram ne? Ka shigo min gida ba izini? Daga Instagram aka ɗauko ka? Kuma ya zo ne zai aure ta. Har sun gama magana aure, sun yanke wa kansa sadaki. Kawai shi uba yanzu an gama komai an daidaita, sanar da shi kawai za a yi ya ɗaura aure, shi kuma ya ɗauke ta su tafi Instagram ɗin. Tun da ya zo daga Instagram ai baka san da za shi ba. Dama Instagram aka haɗu kuma Instagram za a tafi. To kaga wannan abubuwan in aka ci za a tafi a haka, wallahi komai darajarsa faɗuwa zai. Iyaye ɗin nan kuke ganin su suna da darajar da har yanzu ba su yi tsufa ko zamani ya yi nisan da za a ce a cire iyaye daga cikin harkokin rayuwarka, su haife ka, su sha wahalarka, ka zo ka zama mutum, wai kuma yanzu wai ka kai matsayin da kake ganin ya kamata ka cire su daga cikin rayuwarka, kai bal da su daga abokanka sai bestie, bestie yake ko menene bestie, sai ka je ka nemi bestie ɗinka, abokin sirrinka, ka je kana gaya masa shi ya fi babanka, ya fi babanka, ya fi danginka na uwa da danginka na uba da shaƙiƙanka da li'abbanka da al'ummanka da abokan da kuka taso kuka yi kyakkyawar rayuwa da su, ‘ya'yan mutunci, ‘yan unguwarku. Yanzu ka wuce su duka. Sai da na Umar ya tafi nema wa ‘yarsa Hafsa miji, kuma kun san mijin da zai nemo mata, an san dai Umar ba zai wasa ba, zai san zuciya ba, ko ba zai nemo Hafsa mijin da ba ta so ba, shi ma zuwa zai nemi babban mutum. Da haka sai ya je bijira wa Sayyidina Usman bin Affan cewa ga ‘ya ta Hafsa, ko za ka aure ta? In ka so in aura maka ita, in kana so, ga ta na Hafsa ce, a tambaye ta in tana so, kana so a yi aure. Sai ya ce zan tsaya, zan a bani dama tukunna in dan duba lamarina. Yace muka samu ‘yan kwanaki bai ce min ƙala ba. Bayan mun haɗu sai ya ce min ni fa na ga bani da buƙatar yin aure yanzu saboda a yi haƙuri. Yace sai na zo na haɗu da Sayyidina Abubakar, na ce masa in ka ga dama kana sha'awa kuma kana so zan aura maka Hafsa. Sai na Abubakar ya shiru, fasa mata ya shiru, bai ce eh ba, bai ce a'a ba, bai ce masa ƙala ba. Yace sai na fi jin haushinsa ma fiye da Usman. So da shi Usman ya gaya min ba shi da buƙata, amma shi bai ce yana da buƙata ba, bai ce bai da buƙata ba, ya ja bakinsa ya shiru. Wata rashin amsa ya fi ciwo ga ma wanda zai ba da amsa yes or no. Yace saboda haka sai muka ɗau lokaci a haka, sai a sayyidina Annabi alaihi salatu wasallam ya zo ya nemi auren Hafsa, na aura masa Hafsa. Sai na baka ya gamu da ni ya ce me yiwa abin da ne maka ɗin nan ka ji ciwo? Ce ƙwarai da gaske. Ai ƙara Sayyidina Usman da ya nuna min ba shi da buƙatar aure, amma kai baka ce eh ba, baka ce a'a ba. Sai ce amma babu abin da ya hana ni in ce maka eh ko in ce maka a'a cikin abin da ka bijiran min na auren ƴarka Hafsa, illa cewa ni na ji Annabi sallallahu ko na san Annabi alaihi salatu wasalam ya ambace ta. To bai kamata ni kuma in bayyana sirrin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, tunda ba a ziga an zo gurin ba, amma ya yi magana da ni ko ya nemi shawara ta akan yana son zai auri ƴarka Hafsa. To don haka kuma magana bata nuna an kawo ta gabanka ba, bai kamata ni kuma in gaya maka sirri ba. To shi yasa na bar maganar a tsakanina da shi, da in har abin zai ci gaba shikenan, in ko bai ci gaba ba to ka gani ina ciki kenan, ni sai in karɓa. To kaga wannan shine kyakkyawan misali, wannan hadisi wanda Imam Bukhari to mai lamba ta 4005 shine babban misali na wato ɓoye sirri a tsakanin sahabbai. Kun ga ashe kenan sirrin nan da muke magana a kai, sirrinka rayuwarka, sirrinka darajarka, sirrinka mutuncinka. Sai ɓangare na biyu shine illa da hatsarin da ke cikin wato mutum ya ɗauki asirin maganarsa ya gaya maka. Wancan naka ne, naka za ka ɗauka ka gaya ma wani. Wannan kuma in haka ka gaya wa wani, shi kuma wanda aka gaya man ya ɗauka shi kuma ya je ya gaya ma wani. Wanda ka aminta da shi, ka yadda da shi, ka gamsu da shi, ka san shi, shi za ka ɗauka ka gaya wa maganarka. To kai kuma wani ya zo ko ya gaya maka wani abu da ya shafe shi a matsayin mai neman shawara ko mai neman nasiha ko mai neman faɗakarwa ko kuma mai neman wa'azi, to bai kamata kai kuma ka je ka kama sunansa ka ce wane ne ya zo ya ce min kaza ba. Babu ruwanka da wannan, tunda wanda zaka gawa abin bai shafe shi ba.
Shi abin da ake kira ifsha'u sirri shine ta'ammudul ifda'i bi sirrin min shakhsin i'tumina alaihi min ghairi al-ahwali allati tujibu fiha shari'atu al-islamiyya al-ifda'a aw tujizuhu. Abinda malamai suka fassara a cikin littafin Kitmanu Sirri Ifsha'uhu a Fiqhil Islami na Sharif Ibn Adwal, littafi ne Kitmanu Sirri wa Ifsha'uhu fil Fiqhil Islami. Ka nemi wannan littafin, wato zaka ga bayanai masu gamsarwa akan wannan babi na wato riƙe sirri da kuma ya tona sirri da makamantansu. Ya ce shine ka yi ganganci, ka ganganta tona sirrin wani mutum da ya amince maka a wasu halaye wanda shari'ar musulunci ta wato ya amince maka a kai, ka tona sirrin wani mutum da ya amince maka akan wani sirrinsa, sai dai a wasu halaye da shari'ar musulunci ta wajabta maka ka bayyana sirrin ko kuma ta halasta maka ka bayyana shi. Allah ta'ala ya zargi wasu mutane da ke rayuwa a Madina a lokacin Annabi alaihi salatu wasalam da cewa ba su da sirri. A cikin suratul Nisa aya ta 83 ya ce, wa iza ja'ahum amrun, idan wani al'amari ya zo musu min al-amni aw al-khawfi, wanda ya shafi zaman lafiya ko ya shafi tsoro. Idan labarin da zai kawo zaman lafiya ya zo musu ko wanda zai kawo tsoro ya kawo su, adha'u bihi, shi yasa aka kira rediyo miziya, wato mai yaɗa jita-jita, mai yaɗa labari. Aza'u bihi, sai su yaɗa wannan labarin. Walau radduhu, da za su maida wannan labari ilar rasul, su maida shi zuwa ga Annabi alaihi salatu wasalam, su ce mun ji labari kaza, su fara gayawa Annabi tukunna. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ga labarin da ya kamata a bayan ne ko ba labarin da ya kamata a bayan ba ne. Waila ulil amri minhum, ko kuma su mai da shi zuwa ga ma'abujibinta lamari, wato masu hankali, masu mulki, masu basira daga cikinsu. La'alimahu allazina yastanbitunahu minhum, da waɗanda za su yi istinbadi, wato za su tsamu hukuncin daga cikinsu sun sani. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatu, in banda falala Allah akan ku da jin kansa, lattaba'tum shaytana illa qalila, da kun bi shaydan face yan kaɗan daga cikin ku. Aza'u bihi ay afshauhu wa bathuhu fin nasi, sun yaɗa shi kuma sun ɗaiɗaita shi a tsakanin jama'a, kamar da Imamu Ɗabari ya faɗa a cikin juz'i na 7 shafi na 252 a cikin tafsirinsa. Haka na a cikin suratul Tahrim aya ta 3 Allah ce wa iz asarra an-nabiyyu ila ba'd azwajihi hadithan, ka ambata yayin da Annabi alaihi salatu wassalam ya sirranta wani shashi, wani labari zuwa ga shashin matansa. Falamma nabba'at bihi, bayan an gaya mata sirrin ita kuma ta je ta faɗa, ta yaɗa shi. Wa azharahu Allahu alaihi, Allah ya bayyana wa Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da waccan ɗaya daga cikin iyalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bayyana. Arrafa ba'dahu wa arada amma, sai ya bayyana shashi ya kuma kauda kai daga shashi, ya faɗi wani shashi ya kauda kai daga shashi, ma'ana ba duka shi ma ya faɗa ba. Falamma nabba'aha bihi, bayan ya bata labarin, ke yanzu bayan mun yi kaza da kaza da ke, na gaya miki kaza, shine kika je kika faɗa. Qala man an ba aka haza, ta ɗauka cewa wacce ta gaya wace ta faɗa, wace ce ta gaya maka wannan, waye gaya maka? Sai ce nabba'ani al-alimul khabir, Allah masani duk abin da ke fili, masanin duk abin da yake ɓoye, domin al'alimu da khabiru duk ma'anarsu shine sani, amma wancan sani gabaki ɗaya na fili da sani gabaki ɗaya na ɓoye. Alimu bi zawahiril umuri wa bawatinil umur. Qasim yake cewa wannan nuni ne zuwa ga fushi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, zuwa ga fushinsa akan an taɓa Annabi alaihi salatu wassalam. Abinda suka zo ta zo da shi ɗaya daga cikin iyalansa na bayyana sirri zuwa ga ‘yar uwarta da kuma taimaka mata akan abin da zai hana shi hutu. Yace wannan kuma zunubi ne wanda ya wajaba a tuba daga gare shi. To kaga fa a cikin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam matarsa ta yi wani abu wanda Allah ta'ala ya ja mata kunne. To ina ga kai yanzu da kake can karan ko na kaɗa miya baka kai ba, ya ka kamata ka kiyaye mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka kiyaye girmansa, ka kiyaye matsayinsa.
Abinda baka sani ba game da shi ka tambayi masana su yi maka bayani, ka kai shishigi. Imam Muslim ya rubuta hadisi mai lamba ta 1437. Annabi alaihi salatu yake cewa inna min asharrin nasi inda Allah ya manzilata yawmal qiyama. Yana daga cikin mafi sharrin wato matsayi a wajen Allah ranar alkiyama, ar-rajula yufdi ila mar'ati, mutumin da ya tare da matarsa, wa tufdi ila, ita ma ta tare da shi, summa yanshuru sirraha, sannan ya zo ɗauki sirrinta yana yaɗawa, ya ɗauki labarinta yana yaɗawa. Ai matan nan ta wani malami yana zaune da matarsa suka yi ta rigima, aka tambaye shi, akara makalla kuna yawan rigima da matar kai, ce me yana ka a ciki? Ka ce matata, to kai me yana ka a ciki? Bayan ya sake ta aka ce to akara makalla yanzu kun rabu, ga mana me ya faru. Yace kuma yanzu ba ni da alaka da ita, ba abin da ya shafe ni da ita. Tana hannunsa ba zai faɗi sirrin matarsa ba, ba ta hannunsa kuwa ba zai faɗi sirrinta ba, ta tafiyar ta je ta yi wani abin daban. Daga Jabir dan Abdullahi Allah karam sai yake cewa idza haddasa ar-rajulul hadisa summa altafata fa hiya amanatu. Duk wanda ya ja ka gefe ya gaya maka magana ya juya ya tafi, wannan wani zai ce maka me kuka yi, kace me yasa bai kira ka mu uku ba? Tunda kaga mun koma gefe kaga bai shafe ka ba ne. Da sai a shiga rediyo a faɗa ko a shiga Facebook a faɗa, da ana son kowa ya ji. Yanzu wannan karatu ai muna so kowa ya ji, ba sirri ba ne. Yasa gashi muna yi, ana yaɗa a talabishin, ana yaɗa a Facebook, ana yaɗa duk duniya tana gani, saboda ba wani abu na sirri. Amma kowace magana zaka zo kai a social media, kowace magana zaka yi a gaban kyamara, kowace magana zaka yi da kai a ɗauka, akwai magana da kai kanka ka ce kai ka ɗauki wannan magana, saboda bata shafi maganar da ya kamata kowa ya santa ba. Ya kamata akwai maganar da kai kaɗai zaka bawa kanka sani game da ita. Akwai maganar da zaka zaɓi wasu cikin danginka masu hankali ka gaya musu. Akwai maganar da zaka zaɓi wasu daga waje ka gaya musu. Akwai maganar da kuma zaka bawa kanka sani kawai. Akwai maganar da kuma ya kamata ma kowa ya ji ta ko kowa ya santa ko kowa ya iya ta, kamar karatu da ilimi da basira da Allah ya baka, wannan ka yaɗa shi kowa ya samu wannan basirar, ya samu wannan ilimin, ya samu wannan wato damar. Akwai maganganun magabata dangane ga zargin mutum ya dinga yaɗa sirrin kansa ko sirrin wani da ya bashi ajiya. Ma wata ɗabi sake cewa ma afshatu sirri ila ahadin illa aqabani tulan nadam wa shiddatal asaf wala wadatuhu jawaniha sadari fa hakamtuhu bayna adla'i illa aksabani majadan wa zikran wa sana'an wa rif'atan. Yace ban taba ɗaukan sirri na naje na gaya ma wani ba, ya ce sai wannan abin ya jawo min tsawaita nadama da kuma tsawaita baƙin ciki. Yace amma ban taɓa barin sirri na a cikin ƙirjina ba, na kuma ɓoye shi a tsakanin wato ƙasusuwana ba, sai ya jawo min girma da ambato da ɗaukaka da kuma daraja. Yana cin Almahasin wal Adad na Aljahiz. Amr bin al-As Allah ya yake cewa ma auda'atu rajulan sirran, ban taɓa zuwa na gaya wani sirri na ba, fa abshahu, shi kuma ya ɗauka ya je gaya wa mutane, falumtuhu, kuma zo ina zargin sa. Dama dai baka ba da sirrin ga mai ɓoyewa ba. An ce sudurul abrar quburul asrar, wato ƙirjin nagartattu shine makabartar labari. Ma'ana duk labarin da ya zo gurinsu to ya mutu kenan, ba za a ƙara jinsa ba, in dai ta kansu ne za a samu labarin, in dai ba na alheri ba ne. La ne kuntu adyaqa sadara minhu haythu awda'tuhu iyyahu, ci domin ni na jawo kaina da na ɗauki magana ta na je na kai masa, shi kuma ashe ba mai sirri ba ne. Yasa aka ga wani idan ya gaya maka magana, wato sai ya ji ta kuma tana fantsama tsakanin mutane, to shikenan gaba ba zai sake neman ka ba, ba zai sake wata mu'amala da kai ba, ba zai sake kuma yarda da kai ba, domin ya yarda da kai kuma yardar ta jawo matsala. Akthamu Ibnu Saifi ta inna sarraka fi damika fanzur aina turiquhu. Yace sirrinka fa jininka ne, ka san a ina ya kamata ka kwararar da jininka. Abu ne a jikinka kake so ka fitar da shi, ko ƙaho za a yi maka, ko kuma sakiya za a yi maka, ko tiyata za a yi ma. To in ka fitar da sirrinka kamar an maka tiyata ne, ko an maka ƙaho, ko kuma an ɗebi jininka, to ka san daga ina aka ɗebi jininka kuma ina za a zuba shi.
Shi bayyana sirri na abin da yake ɓoye hawa-hawa ne dangi, akwai inda yake zama abin yabo ka bayyana, akwai inda yake zama abin yabo ka ɓoye. Misali, sai ka ga wani yana shirya wata kutungwila akan zai cutar da wani ko zai cutar da wata al'umma. Kaga wannan ai ba sirri ba ne. Ya gaya maka ya ce ya ɗauko bam yana so ya je ya saka a wani guri ya kashe mutane. Kaga wannan ba sirri ba ne. In ka samu labari sai kai maza ka sanar da jami'an tsaro cewa akwai barazana a guri kaza, a bincika da gaggawa kuma. To kaga wannan sirrin ba zai ce ya gaya maka sirri ka ɓoye, ka ƙi ɓoye masa sirri ba, domin ba sirrin arziki ba ne. Mutum zo ya gaya maka sirrin zai cutar da wani ko zai kashe wani ko zai zalunci wani ko zai ɗauki alhakin wani, kuma kai ka sani, ai ba zai ce ka tona masa asiri ba, domin wannan asirin nasa ba mai kyau ba ne. Daga cikin dangogi guda biyu, wato na laifin bayyana sirri kala biyu ne. Akwai ifsha'ul insani sirra nafsihi, mutum ya ɗauki sirrin kansa, abin da ya shafi rayuwarsa, wanda wani ba shi da alaƙa da shi, ka je ka gaya masa ba da wata maslaha ba. Akwai ifsha'ul sirra gairihi, akwai kuma ka ɗauki sirrin wani da ya amince maka ya baka sirri, ka ɗauka ka je ka yaɗa. Ana faɗa cewa manya-manyan cin amana a wajen yaɗa sirri kashi huɗu ne. Akwai ifsha'ul asrariz zawjiyya, akwai ɗaukan asiri na tsakanin miji da mata, mace ta yaɗa namiji, na namiji ya yaɗa na mace. Akwai ifsha'u asrarid daula, wanda shine babban cin amana, al-khiyanatul kubra, cin amana babba, ka ɗauki sirrin wata ƙasa ka je ka kai ma wata ƙasa, wanda kuma sirrin zai iya bayuwa zuwa ga wato kawo rashin tsaro ko rashin zaman lafiya ko ma juyin mulki ko zubar da jini a wata ƙasa. To ba abin da ya shafe ka, ko an gaya maka ka ce baka sani ba, in ka shiga ka zama makaho, in ka fito ka zama kurma. Yana ifsha'u wa ilanu dhunubi allati yartakibuha, mutum yana aikata saɓo ko laifi kuma ya zo ya dinga sanarwa, yana bayyanar da wannan saɓon a cikin jama'a cewa shi ya aikata laifi iri kaza, ana tariya, ana tafawa, ana masa kai, amma wani ka more fa, to zai sha mamaki ko. Ifsha'u asrarul musulmi, da kuma ɗaukar sirrin musulmi ka kai wa kafirai, ko kuma sirrin da bai shafi wani ba, ko da aikin labarai kake, ba kowane labari ya kamata ka ɗauka ka je ka yaɗa ba kai dan kai kana son kai balance, ko sai ka samo labari mai ɗaura kai ko mai ban mamaki ko mai ban tausayi ko mai ban al'ajabi. Sai ka ga wani abun an ce wani zina ta faru tsakanin wato dangi, kamar ɗa da uwa ko uba da ƴarsa ko jika da kakarsa. Wani ai ba labari ba ne. Labarin irin wannan ba labari ba ne, saboda wani bai san ana ma yi ba. Wannan masifa in ta faru ba daidai ba ne a ɗauke ta a saka ta a kafan labarai, har kuma a dinga wato faɗar waɗanda abin ya faru a kansu. Wannan ba daidai ba ne. To haka nan malamai ka ga tsakanin sun zo suna ta zage-zage, suna ta tona asiri. To yanzu shi wanda ba musulmi ba ma zai shigo musulunci, sai ga musulmin sun rabu biyu, ɗina kai ku kafirai ne, kuna ku mushrikai ne, ku maƙiyan annabi ne, ku kuma maƙiyan kaza Allah ne, ana ta bala'i. Shi da yake waje, to cikin maƙiya annabin zai shiga ko cikin mushrikan zai shiga? Kun raba kanku, kuna kafirta juna, kuna zagin, kuna cin mutuncin juna. Amma zai ga ana hiwar, ana tattaunawa ta ilimi, kai kana yin abu ɗan uwana ban gamsu ba, ga hujjojina akan cewa wannan abin da kake ba daidai ba ne. Eh, ni kuma ina da tawa hujjar kaza kaza. Yaji ana tattauna ta ilimi, to ya san shi ma a ko ina a duniya ana debate. Babu inda addinin da ba a debate, babu al'ummar da ba ta debate ko akan ilimi. Wannan ba laifi ba ne, yana da ladubbansa, yana da sharuɗansa, yana da ƙa'idodinsa. Ina da wani ra'ayi da baka da shi, ko kana da wani ra'ayi da bani da shi, ko kana da wata fahimta da bani da ita, ko ina da wata fahimta da baka da ita, ko na ɗauki wani manhaji, wani fanni daga cikin fannonin da kai baka iya ba, ko na ɗauki wani fanni da cikin tasawuf fanni ne, tauhidi fanni ne, fiqhu fanni ne, nahau fanni ne, balaga fanni ce. Duka fannin da baka sani ba kakkai magana akai. Duka fanni fanni ne.
A cikin kowane fanni kuma za a samu daidai, za a samu kuskure. Tauhidi da kaga fanni ne, akwai malaman tauhidi ƙwararru ne a cikin fannin tauhidi. In za ka yi magana tauhidi, ka fara sanin menene tauhidin ma tukunna. Akwai ƙwararru a cikin wannan fannin, akwai ƙwararru a fannin tafsiri, akwai ƙwararru a fannin fiƙihu, akwai ƙwararru a fannin hadisi, akwai ƙwararru a fannin balaga, akwai ƙwararru a fannin usulul fiqh da kuma fiqhun da qawaidul fiqhiyya da sauran fannoni. Kowane fanni ƙwararre, akwai ƙwararru waɗanda sun ƙarar da rayuwarsu akai, har suna ijtihadi su samar da wasu mas'aloli ko su haifar da wasu mas'aloli a cikin wannan fannin. Haka tasawuf fanni ne daga cikin fannoni wanda a cikinsa akwai daidai, a cikinsa akwai kurakurai. Malamai masana tun ƙarnin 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 ƙarni, Ibn Qayyim a cikin Madarijus Salikina fi manzilati iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'ina, littafin sufi ya ɗauka ya masa sharhi, wato na Harwi, wanda ya Manazilus Sa'irin, ya faɗi manziloli guda 100 waɗanda yake ga wanda zai tafi wajen Allah sai ya taka waɗannan matakai guda 100 sannan zai kai ga Allah. Shi ne Ibn Qayyim, shi kuma ya zo ya ɗora a kai, yana tafiya yana sharhi, wani gurin su daidai, wani gurin su saɓa, wani gurin ya goyi bayansa, wani gurin ya ƙi goyon bayansa. Kuma dama rubutu inda na mutum ne, ba Allah ne ya ce ba, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ne, to kowanne akwai majali na niƙash, akwai majali na karɓa, akwai majali na mayarwa, akwai majali na fahimta, akwai na taujihi, akwai na tawili, akwai abubuwa daban-daban da za a iya wa maganan mutum, ko ma kai a watsan masa da abarsa kawai shikenan. To daga cikin kuma inda ake son a bayyana wato sirri akwai ada'u shahada inda alqadi. Sai aka yi laifi a ɓoye, kama kai ka gani, alƙali ne muka zo ka ba da shaida, kaga a nan ba zai ce ka tona sirrinsa ba, dole ka faɗa. Sannan ko kuma mutum ne almuhtasib, ɗan hisba ne, ya zo yana bincike akan wani laifi da ake, shine almuhtasib ɗan hisba kenan. Ya zo yana bincike akan wani laifi da ake yi, to wajibi ne a yi masa bayanin yadda laifin yake. Amma shi ma ɗan hisban ba a ce fa ya je kuma ya dinga bi gidajen mutane yana cewa me ake a gidan nan, sai in mutanen maƙota ne suka kawo masa rahoto cewa ana yin kaza a nan gurin, to kaga abu ya bayyana kenan. Amma ba zai zo shi da kansa ba wanda ya san me ake bai zo yana cewa me ake a nan gurin, sai in abin ya bayyana ga wasu sun san ana yi, sun bashi rahoto, to shi kuma yanzu wannan aiki ne a kansa ya je ya tabbatar da wani abu. Sai kuma bayyana asrar sirri na 'yan uwa idan akwai wata maslaha gamammiya. A misali mutum ya zo ya gaya maka cewa yana cikin tsanani, yana cikin wahala, yana buƙatar taimako, kai ba za ka iya masa ba, to kuma amma za ka je ka gaya ma wanda zai masa. To a nan shi ma ka bayyana asirin ne dan wata maslaha da shi za ta amfane shi. To kaga a nan ba za a ce ka yi ba daidai ba. Akwai adrar na ifsha'u sirr, abubuwan da suke biyo baya marasa kyau idan ana yawan bayyana asirin juna, sun kai guda bakwai. Akwai ifsha'u sirri dalilul gaflati an tafaddunul uqala wa sahwi an yaqazatil azkiya. Bayyana sirri akwai dalili ne na gafala daga wato hankalta na masu hankali da kuma rafkana ta faɗakakkun masu azanci. Ana ifsha'u sirri khiyanatun lil amanati wa naqdun lil ahadi. Wato yaɗa sirri cin amana ne, sannan kuma warware alkawari ne. Wanda ya baka alkawarinsa ka warware, wanda ya baka amana ka ci. Ifsha'u sirri fi irtikabul lil garar wa ta'arrud lil khatar. A cikin bayyana sirri akwai wato aikata faɗawa cikin garari da kuma bijirar da kai zuwa ga haɗari. Wani abin wani bai sani ba, faɗan sai kaga ka sa wani a cikin haɗari. Ifsha'u sirri dalilu ala lu'um taba'i wa fasadul muru'ati. Shi bayyana sirrin jama'a wato a cikinsa akwai rashin kyan ɗabi'a, wato kai da aka yarda da kai ashe ba abin yarda ba ne, da kuma cewa baka da mutunci. Ifsha'u sirri dalilun ala qillati sabari wa dhiqi sadr. Yaɗa sirri dalili ne na ƙarancin haƙuri da kuma ƙuntata ƙirji. Ifsha'u sirri khasatan inda al-ghadab yuqibu nadama wal hasarata fi nafsi sahibihi. Yaɗa sirri a keɓance a wajen fushi yakan jawo nadama da hasara da kuma abin nan. Sannan na bakwai, ifsha'u sirri ikhlalun bil muru'ati, wato zubar da mutunci ne Wa ifsadun lissadaqati, ɓata abota ne, wa mid'atun litanafur, kuma abu ne da zai jawo a ɓata. La yajuz ifsa'u sirrul wajibi kitmanuhu illa fi ahwalin mahduda. Baya kamata a bayyana sirrin da ya kamata a ɓoye sai a wasu halaye guda biyar. Na farko, inqida'u halatu kitmani sirr, idan lokacin labarin sirrin ya wuce, kamar misali mutum ya mutu ko bayyana sirrin ba shi da wani illa gare shi, to wannan kaga sai a bayyana wannan sirrin domin lokacin sirrin ya riga ya wuce. Sannan mutu sahibu sirr, mai sirrin ya mutu. Allah ya uda alai bidarar, sannan ya zo ba zai dawo ya cutar da shi ba. An yi addiyar kitmanu ila dararin ablagha min dararin ifsha, a ce kuma ɓoye sirrin shi ya fi illa akan bayyana shi. Sannan fa daf'ul khatar, a bayyana sirri don a tunkuɗe wani abu da ake jin tsoron za a iya cutuwa da shi. To a waɗannan halaye guda biyar za a iya bayyana wato sirri. Abin da zai taimaka maka wajen kiyaye sirri shine idraku khuturatil lisan, ka gane hatsarin harshe. Komai ya kamata ka faɗa ba, ba kuma komai ya kamata ka yi shiru ba, ba ko ina ya kamata ka yi magana ba, ba kuma ko ina ya kamata ka yi shiru ba. Tazakkuru aqibatu kashfi sirr, sannan mutum ya duba ƙarshen abin da wato hatsarin bayyana sirrinka ko na wani da ya baka amana, abin da zai jawo, ka tuna wannan tukunna. Wannan ta'awidun nafs ala sabr, ka sabawa kanka da haƙuri. Allah na hamila ma la nutiqu min al asrar. Sannan in mutum ya zo zai gaya maka sirrin da ka san kai ba za ka iya riƙewa ba, ka ci a tsaya. Gaskiya ni da ka gani nan bani da sirri. Kaka je gaya min sirrin ka, ka ji shi a wani guri kuma ka zo kana zargi na. Ba ni da sirri gaskiya, kaka gaya min. To kaga a nan ka taimaki kanka, ka taimaki wancan. Dan shi ma kuma abin ya dame shi. Duk wanda kaga yana ta neman inda zai aje sirrinsa, shi ma ba shi da sirri ne. Ka gani, to wanda bai da sirri kuma ya zargi wani akan bai da sirri, kai abin kai naka ne abin, amma ya dame ka, ka rasa inda zaka, ka rasa danne shi, ka rasa haɗiye shi ka sha ruwa, kana neman inda zaka faɗa. To saboda haka shi yasa an ka faɗa ɗin sai kuma kai ka zo kana zargin an faɗa, alhalin kai ka fara buɗe ƙofar, da baka faɗa ba da ba a faɗa ba. To sai kuma wasiya guda takwas kada mutum ya manta da ita, ko kuma wasiya mai mahimmanci. La tuhaddith bi kulli ma sami'ta. Ba duk abin da ka ji kuma kai zaka faɗa ba. Ya kamata ya zama kai rariya ne na tantance abin da ka jiyo. Ba duk abin da ka karanto zaka koyar ba, ba duk abin da ka ji zaka faɗa ba. Kai zaka karanto daidai, ka karanto shirme, ka karanto kuskure, ka karanto kaza. In ka tashi kai kuma ka zama kamar zuma, za ta ci komai, amma kuma ta tashi fitowa sai ta fitar da sharabar tahura, ta fitar da abin sha wanda yake mai zaƙi, mai daɗi, amma kuma ita ta ci komai. Kuma kuli min kulli samarati, aka ce ta ci komai, komai ta ci, amma kuma ta tashi fitowa ba komai za ta fitar ba. Haka ya kamata ka karanta komai, ka ji komai, amma in ka tashi bayyana karatu ba komai ka gani a karatu za ka faɗa ba, ba kuma komai ka ji. Sayyidina Ali yana cewa ba za ka zantar da mutane wani hadisin da hankalinsu bai kai shi ba sai ya kasance fitina ga shashinsu. Haka nan sai Abu Huraira yake cewa wato an bani jaka biyu ta karatu, ɗayar na gaya wa kowa, amma ɗayar da zan faɗe ta to da sai an filla kan nan nawa. Wannan wani abu ne Abu Huraira yake cewa an ya faɗa za a fille masa kai. Labarai ne fa ya jiyo su daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda suka shafi wasu, ya ce in ya faɗa za a fille masa kai, da haka saboda ka a fille masa kai ja bakin sa ya shiru. To kai yanzu sai ka je, dama Bahaushe ya ce baki shi ke yanka wuya, shi ke filla wuya, baki yana filla wuya. To tuƙaƙa baki zai filla wuya? Aka ce za ka iya faɗa wata magana wanda hukuncinta shine a fille maka kai. Kaga ka jawo kanka, bakinka ya jawo an fille maka kai. Sannan la tabhath anil asrar, kaka dinga neman sai ka ji sirrin mutane. Min husn islam mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. To ka riƙe wannan wasiyar ta biyu da kyau. Anan ku satul muslim wajibin. Idan ka ga musulmi yana aikata kuskure ko ba daidai ba, kai ja bakinka, kai shiru, kai masa nasiha, kai masa addu'a, wannan wajibi ne. La yasturu abdun abdan fi dunya illa satarahu Allah yawmal qiyama. Bawa ba zai wa dan uwansa sutura a duniya ba sai Allah ya masa sutura a lahira. Al asraru amanatun. Abu na huɗu, ka san cewa Sirrin da wani ya zo ya gaya maka to fa amana ne. Fala takun mani ita manaka, wanda ya amince maka ya baka amanarsa, to kada ka ci amanarsa. Annabi alaihi salatu wasallam yake cewa idza haddasa ar-rajulu hadisa summa altafata fa hiya amana. Wanda ya zo ya koma gefe da kai ya gaya maka labarinsa, to da ya juya wannan labarin ya zama amana. Wannan hadisi dai na Imam Muslim mai lamba ta 2590 daga Abi Huraira. Sannan na shida, la takun asira sirrika, kakka zamo wato ribataccen labarinka ko sirrinka. Ali bin Abi Talib, Allah ya ƙara masa da, yana cewa sirruka asiruka fa in takallamta bihi sirta asira. Yace sirrinka wato fursunan yaƙin ka ne. Idan ka faɗe shi to kuma kai ne fursunan yaƙinsa. Ma'ana sirrinka ka kamo shi ne saboda kana tare da shi, da ka sake shi to yanzu kuma shi ya kama ka, don ca za a kai ka faɗa. Sannan na shida, ihdar kasaratul mustawda'ina, ka karanta waɗanda za ka dinga faɗawa labarinka. Wa ina kasaratu sababul iza'a, domin yawan su ɗin wani zai faɗa kuma ka rasa waye a cikin wanda kake gaya ya faɗa. Wasu abin nan, sadaruka awsa'ul sirrika, wato an maka ƙirjinka ne ba dan komai ba sai dan ka saka sirrinka a ciki. Sirruka min damika, sirrinka yana cikin jininka. Yuqalu iza afshaita fa yakunu sababa hatifika, wajen yaɗa shi ne zaka jawo abin da zai iya zame maka wato hatsari. Man katama sirrahu kana khiyaru ilayhi, wanda ya ɓoye sirrinsa to zaɓi yana hannunsa. Wa man afshahu kana khiyaru alayhi, wanda kuma ya bayyana shi to kuma abin ya dawo kansa. Ma asarraka ma katamta sirraka. Man lam tugayyibhu adali, ma lam tugayyibhu adali fa huwa makshufun da'iun. Wai duk abin da ba za ka iya ɓoye shi a cikin ƙirjinka ba, to ka shirya wannan abin a buɗe yake kuma tozartacce ne. Wani kuma ya ce alqulubu awiyatul asrar, ita zuciya ita ce ƙwaryar rufe asiri. Wa shifa'u aqfaluha, shi kuma baki shine mukulli. Wal alsunu mafatihuha, shi kuma wato harshe shine makulli, mabuɗi. Falihafaz kullum minhum mafatiha sirri, da haka kowanne ya riƙe ya kiyaye wannan wato mukullin. Abin yana cikin zuciyarka, bakinka kuma shine sama da ƙasan nan su ne wato makullin, shi kuma harshe shine mabuɗi. To ka kiyaye harshenka kai ya buɗe bakinka ka je ka faɗa abin da ke cikin ƙirjinka. La tufshi sirraka illa ilaika fa inna likulli nasihin nasiha fa inni ra'aytu shatar rijali la yatrakuna adiman sahiha. Kada ka bayyana sirrinka sai kanka kawai, ka bawa kanka sirrinka kawai, domin duk wanda yake nasiha shi ma ya kamata a yi masa nasiha. Idan ka ga wato masu yaɗa labari na ƙarya mutane, to fa ba sa barin duk wata fata ingantacciya, ma'ana ba sa barin duk wani abu sai sun ɓata shi ta hanyar jita-jita da faɗan labarai, wanda daga nan ne abubuwa suke farawa. Nan za mu tsaya a yau, ba mu samu damar buɗe layi ba saboda bayanin da muke yi baya buƙatar wani dogon bayani ko jin shawara. Nasiha ce kawai muke wa junanmu game da iyalinmu da kasuwancinmu da sana'armu da muƙamanmu da siyasanmu da rayuwarmu. Mu san ina ya kamata mu faɗa, in mun faɗa me ya kamata mu faɗa, me ya kamata mu ɓoye, wa ya kamata mu faɗawa, kai wanda ya kamata a faɗa maka ɗin ya kamata ka ba da shawara kuma ka ja bakinka kai shiru, ka kiyaye sirrin kanka, ka kiyaye sirrin mutane. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.